Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kalam da sauran mu, ina muku lale marhabin da dawowa a cikin wannan shi namu mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta. Shirin da muke ƙoƙarin kawo muku tarihin annabawa da manzanni ba don komai ba sai don mu koyi da ɗabi'unsu, halayensu, tarbiyyarsu da aƙidarsu. Duk wani kissa da duk wani labari da zaka ji, babu wata kissa ta kai wadda ta zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki yana cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. A wani gurin Allah madaukakin sarki yana cewa inna hadha lahuwal qasasul haqq. A wani gurin Allah madaukakin sarki yana cewa nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Idan ka ɗauki tarihin annabawa da manzanni, babban abin da ake buƙata ga wanda ya ji ko ya karanta shine ya yi koyi da ɗabi'unsu da halayensu. Allah maɗaukin sarki yana cewa ula'ika alladhina hadallah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan da aka ambata su ne wanda Allah ta'ala ya shiryar da su, ku yi koyi da shiryarsu. A yau shirin namu zai tsunduma ne a cikin tarihin ɗaya daga cikin annabawan Allah, wanda shi karan kanshi annabin Allah ne, kuma baban annabin Allah ne, kuma ɗan annabin Allah ne, kai jikan annabin Allah ne, shine Annabi Yaqub alaihi salatu wa atammu taslim. Annabi Yaqub ya samu kirari da yabo a cikin Alkur'ani mai girma. Mahaifinsa ya yi mishi wasiya, kuma shi ma ya yi wasiya. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Gabanin mu tsunduma cikin shirin kai tsaye, zan yi amfani da wannan dama in yi lale marhabin da abokin shirin namu, wato Malam Umar Abdullahi Sade. Allah gafarta malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu dai Malam Shu'aib da dawowa wannan shiri mai albarka.
Malam Umar Abdullahi Sade ba bako ba ne a cikin wannan shirin namu, sai dai ya ɗan yi balaguro na yan wasu satuttuka. A yau insha Allah, kamar yadda na ambata a farko, za mu shiga tarihin Annabi Yaqub alaihi salatu wa atammu taslim, wanda yake ɗa ne ga ainihin Annabi Ishaq, kuma jika ne ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim, kamar yadda Annabi Yaqub alaihi salatu wa atammu taslim shine baban Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim. Daga farkon shirin, algafata Malam Umar Abdullahi Sade, zan so kamar yadda masu kallonmu da sauraronmu za su so su ji tarihin Annabi Yaqub alaihi salatu wa atammu taslim tun daga dangantakarsa da kuma rayuwarsa da kuma dai abubuwan da in aka ce tarihi ya kunsa zai kunsa. Malam Umar, gare ka.
To, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, ina farin cikin sake mu wannan shiri mai albarka. Kuma a yau, kamar yadda Malam Shu'aib ka faɗa, muna ɗauke da tarihin wani jigo daga cikin annabawan Allah Maɗaukakin Sarki, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya masa falala da daraja.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan bawan Allah, kamar yadda za mu zo mu ji insha Allah a cikin tarihinsa, akwai darussa masu yawa daga cikin tarihinsa da kuma abubuwan tsintuwa da za mu tsinta a matsayinmu na wanda muka zo bayansa.
Na'am. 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 Daman kasan shirin namu wato yana ɗan haskowa ne daga hasken annaba, wato ba mujarradin sardin tarihin ba.
Da kuma haske. Ƙwarai. Sosai sosai, wannan shine.
Na'am. Na'am.
Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, sunan nasa kenan haka.
Na'am.
Yaqubu.
Na'am.
Wasu malaman tarihi sun ce saboda ya fito ne bayan ɗan uwansa, saboda su 'yan biyu ne.
To, ‘yan biyu ne aka haife su.
'Yan biyu ne.
Na'am.
Ya fito ne bayan ɗan uwansa saboda zuwansa aqiba akhihi.
Na'am.
Dan haka sai ya zama an ambace shi da wannan suna Yaqub.
Yaqub. Wato kamar yadda Malam Bahaushe yake da tagwaye ya sa musu Hassan da Hussein.
Na'am. Da Husaini.
Na'am.
Al'adance Hassan shine na farko, Husaini shine na biyu.
Shi ne babba.
To shi kuma wancan ba a sa musu Hassan da Husain ba wancan lokacin.
Na'am. Na'am.
Wanda yake babban nasa sunansa Isu ko Al'is.
Isu.
Na'am.
Sai kuma shi Yaqub alaihi salatu wassalam, wanda shine ya biyo bayan wannan ɗan uwan nasa.
Na'am.
Don haka wannan shine sunansa Yaqub alaihi salatu wassalam. Sannan kuma shi ɗa yake ga Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Annabi Ishaq ya haifi Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Sannan kuma shi Annabi Ishaq ɗa ne ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Tabdija.
Kaga Annabi Yaquba kenan yana jerin iyaye da kakanni na annabawan Allah maɗaukakin sarki.
Wato silsilatu zahabiyya, kamar ka ce wata sarƙa ce ta zinare.
Wannan yawwa sai sarƙa ce ta zinare a babin dangantaka, wanda gaskiya babu wanda ya samu wannan a cikin annabawan Allah sai su waɗannan ɗin.
Masha Allah. Allahu akbar. Wannan zuri'ar wannan dangin.
Eh, ita wannan zuriya ɗin.
Na'am.
Sannan mahaifiyarsa ita ce Rufqa, Rufqatu, wanda yanzu zaka ji ana wasu har ma waɗanda ba musulmi ba, Kiristoci kenan, suna ambato suna cewa Rubkatu.
Rufqa. Na'am. Wa?
Sukan sa suna Rubkatu.
Rufqatu.
Eh, akwai suna Rubkatu duk da cewa ba su da ƙafun sai kaf.
Na'am. Na'am. Na'am.
Rubkatu, akwai Rubkatu sosai cikin waɗanda ba musulmi ba suna saka wannan suna saboda koyi da su waɗancan magabata ɗin.
Rufkatu kenan. Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan shine nasaban Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam.
Na'am. To malam, ka ce ɗan Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wa atamu taslim, ya yi zama a gurare daban-daban. Shi Annabi Yaqub a ina aka haife shi, a ina ya taso?
An haifi Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam a Filistin.
Falastin.
Yawwa, Falastinu kuma idan an ce ƙasar Falastin ana nufin ƙasar Falastinu a yanzu da Isra'ila a yanzu.
Na'am. Na'am.
Idan an faɗi Falastinu a da, to abin da ake nufi kenan da cewa Falastinu yanzu a matsayinta na ƙasa da kuma Isra'ila a yanzu a matsayinta na wacce take jone da ƙasar Falastin, tunda daman dukan su wuri ɗaya ne.
Na'am. Na'am. Falastin, na'am. Inda dai ake ta rikicin nan akan na'am.
Yawwa, to wannan tsakanin dai a nan aka haifi Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, kuma a nan ya yi samartakansa a gidan mahaifinsa Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Sosai.
Za mu so mu ji yaya Annabi Yaqub ya taso da irin tarbiyyar da ya samu da yadda samartakar shi ta kasance.
To Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, kamar yadda malaman tarihi suke ambato, kasan ba mu da hadisai mafi yawa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan tarihin waɗannan annabawan.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Galibi maganganu ne da malaman tarihi suke faɗa, wanda ya fi shahara da ruwaito irin waɗannan tarihe-tarihen shine Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma wasu abubuwan ba mu buƙatan sai mun ce gaskiya ne ko ƙarya, ko kamar yadda manzon Allah,
Game da abubuwan da suka zo a cikin Banu Isra'il kenan.
yawa, a cikin Banu Isra'ila ko littattafansu.
Na'am. Na'am.
To amma abin da muke da tabbas a kai, tunda muna magana ne akan annabin Allah, to muna da tabbacin ya tashi a gida na tarbiyya.
Na'am. Na'am. A ƙwaran gaske. Kuma ga musamman ma da yake mahaifin shi ma annabin Allah ne.
Yawwa. Na'am, mahaifinsa ma annabin Allah ne.
Na'am.
Sannan kuma yanda a tarihi yake nunawa shine ita mahaifiyarsa ta fi son shi Annabi Yaquba.
Na'am.
Shi kuma mahaifin ya fi son wan. Daman tunda su 'yan biyu ne, wancan babba, to a al'adance a ɗabi'ance namiji ya fi son ɗansa na farko.
Tunda su biyu 'yan biyu ne.
Dan galibi shine wanda zai gaje shi, zai rinƙa raka shi wurare, zai gaji ɗabi'unsa da halayensa.
Gaskiya ne. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam.
Ɗabi'a ce.
Na'am.
To ita kuma mahaifiya sai kaga tana karkata zuwa ga ƙaramin.
Kai gaskiya ne.
To haka rayuwarsu ta kasance da shi da ɗan uwansa.
Na'am.
Ba a ambaci cewa bayan su biyun an haifi wani ba.
Na'am.
Su biyun nan ne dai a tsakaninsu suka yi ta samartaka a tsakaninsu kuma a wannan ƙasa ɗin ta ƙasar Falasɗin.
Falasɗin. Na'am.
Na. To babban abin lura ko abin dubawa cikin abin da ya faru tsakaninsa da ɗan uwansa shi Is shine wannan soyayyar da ake wa babban.
Na'am. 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 Wanda shi mahaifinsu Annabi Ishaq kenan.
Na'am, mahaifinsu yake masa, Annabi Ishaq yake masa, ta yi tasiri ƙwarai da gaske, saboda ana ruwaitowa cewa wata rana shi mahaifin ya ce wa babban ya je ya kawo masa dabba, yana so ya ci nama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi wan mafarauci ne. Sai ƙanin ya ji labari, sai je ya samu mahaifiyarsu.
Na'am.
Ya ce mata, to mahaifinmu fa yana son kaza.
Na'am.
Sai ta ce, ah, to in haka ne shiga cikin dabbobi na ka kamo masa. Kafin wanka ya dawo ka yi maza ka je ka kai masa.
Kaga yana kamar tana kiwo kenan.
Eh, sai kawai sai je ya kama dabba ya yanka ya kai wa mahaifin.
Na'am. Na'am.
To mahaifinsu kuma lokacin bai gani.
Ya tsufa saboda girma.
Ya tsufa, Bayi gani, sai saboda baya gani shi ƙanin da ya ɗauko dabbar ya gasa ta yi komai, sai ya saka rigan wansa.
Na'am. To irin ɓadda sawu ɗin nan.
Eh, sai ya saka rigan wansa. Da ya saka rigan wansa ya zo ya ba mahaifin.
Na'am. Na'am.
Sai babansu sai ya shafa jikin, sai ya ce to riga dai rigan Yaquba ne, rigan Is ne, amma sauti kuma sautin Yaquba ne.
Na'am. Allahu Akbar. Malam Umar, ka san mutanen da Allah ya ɗauke musu gani suna da firasa, suna da wasu abubuwa da Allah maɗaukin sarki ya ba su.
Na'am. Suna da firasa ƙwarai.
Gashi baya gani amma ya iya tantancewa tsakanin rigar da wanda ya sa rigar.
Sosai. Ƙwarai. Ƙwarai, saboda ai fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur.
Allahu Akbar.
Asalin abin da yake zama makaho shine zuciya.
Na'am.
Amma gani haka kawai ba wani abu ba ne da yake da tasiri sosai. La iyaka dai wata baiwa ce da Allah Maɗaukakin Sarki yake ba wanda ya so.
Kaga wannan sai ka tuna min waƙar Aliyu Na Mangi da yake cewa idan zuciya ta makance, ya ce ganin ido ba zai yi fa'ida ba.
Na'am. Ba zai fa'ida ba. Dan zai iya yiwuwa ya ga abu fari ma ya ce baƙi ne.
Allahu Akbar. Saboda zuciyar ba ta da amfani.
Eh, ta riya masa kaza.
Allahu Akbar.
Saboda haka dai wannan abun da ya faru tsakanin baba da Annabi Yaqub ya yi tasiri wajen saka ƙiyayya.
Na'am.
Saboda abin da ya biyo baya shine Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam ya yi addu'a Allah ya yi albarka wa zuriyan wanda ya kawo masa wannan abincin.
Wannan abin da aka kame wanda yake buƙata.
Ya daɗaɗa masa rai, sannan kuma ya yi addu'a Allah ya masa albarka a cikin zuriyansa.
Na'am. Allahu Akbar.
Kaga ko nusus ake dubawa zaka ga Banu Isra'ila da ake ambato kamar da za mu zo nan gaba, dukansu suna nufin zuriyar Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Dan haka wannan sai ya masa tasiri wa shi Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Shine ƙani amma kuma ya zama shi ake ambato.
Sai albarkar tashi tafi yawa.
Yawwa, albarkarsa tafi yawa.
Ta'asirin addu'ar mahaifinsa kenan.
Tasirin addu'ar mahaifinsa.
Na'am.
To wannan shine ake ambata a cikin samartakan waɗannan bayin Allah guda biyu.
To malam, kafin ka je da nisa, ka san shirin namu daga hasken annabta ne.
Na'am.
Zan so masu kallon mu da sauraron mu su ɗan ji wani abu daga gare ka game da ta'asirin addu'ar uba akan ɗansa.
Na'am.
Domin kaga in ba dan irin wannan shirin ba, mu ban ma taɓa jin Annabi Yaƙub yana ɗan uwa ba.
Eh, na'am.
To amma kaga mai isa ya shahara har aka samu annabawa saboda ta'asirin addu'ar ainihin uba.
Na'am. Mahaifi.
Musamman yanzu ga iyaye a wani ɗabi'a da na fahimta a ƙasar Hausa, kullum idan yaro ya yi abu mara kyau, to iyaye za su buɗe wuta a yi faɗa a nuna mai bai kyauta ba.
Na'am.
Amma kuma zai yi abu mai kyau, kuma za a damu da nuna mai ai yayi abu mai kyau ba ko ai mai addu'a ba.
Yabo.
Na'am.
Gaskiya wannan yana da muhimmanci sosai.
Na'am.
Saboda ya kamata ya zama an samu tawazuni ko balance tsakanin yabo da kuma yin faɗa ko sukan mutum a lokacin da ya aikata wani abu.
Na'am. Da suka. Na'am.
Balma abin da ya kamata shine maimakon faɗa a samu nasiha.
Na'am. To.
Dan akwai bambanci tsakanin abubuwan nan guda biyu. Idan faɗa ne wanda shine galibi ake a ƙasar mu yanzu, ƙasar Hausa, shine kawai da zarar mutum ya yi laifi ko ɗaya ya yi laifi ko wanda ake shugabanta ya yi laifi sai a ce kira shi a masa faɗa.
Na'am.
To idan faɗa ne fa za a yi shi ne da zafin rai.
Amma nasiha ba haka take ba.
Ba nutsuwa, ba nutsuwa. Amma in nasiha ne fa sai an kwantar da hankali.
Allahu Akbar.
Sannan kuma an halarto da amfanuwan shi wanda ake wa nasiha.
Allahu Akbar.
In faɗa ne aikin kawai ake so ya bari, amma babu lura da wai gaba zai gyara ko kar ya gyara.
Gaskiya shi yasa.
Yanzu ne ake so kar ya bar wannan aikin ko kuma abin da ya yi a nuna masa kuskurensa shi kaɗai. Amma nasiha tana ƙunshe da soyayya.
Allahu Akbar.
Tana ƙunshe da cewa ana so nan gaba ya gyaru don ya amfani al'umma ko kuma ya amfani kansa ma tukunna kafin ya amfani kowa.
Allahu Akbar. Na'am. Na'am.
Don haka akwai bambanci tsakaninsu. Sannan kuma ya tabbata Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi addu'a a kan ‘ya'yanku.
Sallallahu alaihi wasallam. Me ake nufi?
Mai muni kenan. Kar ku yi mummunar addu'a.
Wato kar kai ma ɗanka mummunar addu'a.
Eh, tunda akwai bambanci tsakanin abubuwan guda biyu a larabce, addu'a'u li fulan ko kuma addu'a'u ala fulan.
Na'am. Na'am.
La tad'u ala auladikum.
Na'am.
Wannan shine mummunan kenan.
Na'am.
Kar ku yi addu'a akan ‘ya'yanku su lalace ko kuma mummunan fata akan ‘ya'yanku.
Wato malam, Allahu Akbar. Wato yana tasiri.
Yana da tasiri ƙwarai da gaske. Sai mutum ya zama al'amuransa sun ɗaiɗaice, sun lalace.
Sun lalace.
Sannan kuma ba zai ga albarka ba a cikin dukkanin abubuwan da ya fuskanta saboda wani baki da mahaifinsa ya masa.
To ai wani lokaci, Allah gafarta malam, ban tari numfashinka ba. Maganar gaskiya shine tarbiyyar mu a yau ta bambanta. Mu yanzu duk wanda yake shekaru irin namu, duk da muna da ƙuruciya, za ka ga akwai ƙarancin tarbiyya a yau akan shekarunmu.
Na'am.
Lokacin da muke ƙanana za ga yanda muke mu'amala da iyayenmu abin ya bambanta. Duk da a wancan lokacin iyayen namu suna kuka da mu cewa tarbiyya ta lalace, amma yanzu sai muga tarbiyyar ta ƙara lalacewa.
Na'am. Sosai.
Ba ka ganin lalacewar yara da rashin jin maganarsu yake sa iyaye su fusata su yi ma ɗan mummunar addu'a?
Ni a fahimtata gaskiya iyaye su suka fi laifi a cikin lalacewan yara a wannan zamanin.
Na'am. Yaya iyaye za su zama masu laifi akramakallah?
Yauwa, alhamdulillah. Dalilin da ya sa iyaye suka fi laifi a wannan zamanin wajen maganar cewa yaran zamani shine saboda a yau ko hatta yau ɗin nan da muke a wannan zamanin, kowane ɗa ya san mahaifinsa mahaifinsa ne.
Na'am. Mm. Na'am. Eh, haka yake.
Kowane ɗa tun yana ɗan ƙarami gabanin a zo lokacin da ba za a iya tanƙwara shi ba, to ya san cewa mahaifinsa nan zai iya yi masa umarni ya bi.
Na'am. Haka yake.
To me yasa iyaye basa bin matakai kyawawa da suka dace na yin tarbiyyar yaro tun yana ƙarami kafin ya girma?
Mm.
Saboda ai waɗanda ake gaya musu wannan cewa yaran zamani, ai duk yara ne da suka kai matakin balaga, wanda sun wuce wasu matakai a cikin gidan iyayen nasu, a gaban iyayen nasu, wanda ba musu tarbiyya ta gari ba.
Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Kuma hatta a yau ɗin akwai waɗanda ba hakan suke ba.
Eh, gaskiya ne, akwai nagari.
Ka gani?
Gaskiya ne.
Su kuma suma a cikin zamanin suke.
To algafata malam, maganar da kai cewa baban Annabi Yaqub ya mishi addu'a wadda ya sa ta yi tasiri har ya zama wato har an samu waɗannan annabawa Banu Isra'ila a kai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya tuna min wani hira da na gani an yi da ɗaya daga cikin limaman Ka'aba, wato Sheikh Abdulrahman Sudais, wanda yake mutum ne mashahuri.
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Akwai magana take yawo cewa wannan shahara da kaga Sheikh Sudais ya yi addu'a ce na mahaifiyarsa, kuma ya tabbatar da haka cewa yana yaro ne ƙarami ya yi wani abu wanda bai kamata ba, yana ɗan rigima, madadin uwar ta zo tana dukan shi tana ce mishi shege, matsiyaci, ɗan banza, kamar yadda dai muke gani a yau.
Yana da rigima. Na'am.
Sai zan mahaifiyar shi tana ce mishi Allahumma ja'alhu imaman fil haram, Allahumma ja'alhu lil muttaqina imama.
To, babban aiki.
Bi ma'ana ya Allah ka sa ya zama limamin Ka'aba, ya Allah ka sa ya zama limamin masu tsoron Allah.
Liman. Masu tsoron Allah.
Ka kuma abin ya karɓe shi.
Abu ya karɓa, ya karɓu.
Allahu akbar.
Addu'ar ta yayi daidai da lokacin da ake karɓan addu'a.
Allahu akbar.
Sai Allah ya datar da ita, kaga kuma wannan ya nuna tasirin addu'ar mahaifa kenan akan 'ya'yansu.
Na'am.
Shi yasa Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya hani akan kar a yi mummunan addu'a.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma addu'ar a wani lafazin hadisin kuma daga cikin addu'o'i da suke karɓaɓɓu akan yaro, akwai karɓaɓɓu a rayuwa ko a rayuwar ɗan adam, akwai addu'ar da zai yi akan ɗansa.
Na'am. Mm. Mm. Allahu akbar. Wato idan mahaifi ya ma ɗan shi addu'a,
In yayi mai kyau, Allah na karɓa wannan addu'a. In yayi addu'a mai kyau, mutum ya zo tafiya, Allah ya kare ka, Allah ya sa ka dawo lafiya, Allah ya kare ka da sharrin da duka zaka zai same ka a hanya da sauransu.
Allah ya karɓa. Mm. Mm. Mm.
Addu'a ta irin ta albarka, Allah ya maka albarka cikin zuriyarka, ko kuma ya rinƙa dunƙulallun addu'o'i, Allah ya maka albarka.
Sai ya ga tasirin wannan abun.
Sai ya ga tasirin wannan albarkar da zai gani a rayuwarsa. Masha Allah.
To akwai wasu abubuwa nake so mu fitar. Na daga ciki a fahimta ta idan iyaye za su yi addu'a, su ba su da buƙatar salatin annabi, ko su tashi cikin dare su yi sallah, ko su yi wata sadaka.
Na'am. Eh. Ƙwarai ƙwarai.
Ko yanzu mahaifin yana kishingiɗe ya ce ma ɗan shi Allah ya maka albarka, sai ta bi shi.
Ta bi shi. Ai ba sai ya tsaya yana ta wani ko yayi tunanin ko sai an yi sallah ta musamman a yi addu'ar ko wani abu.
Ba ma wai za ta bi shi ba, ta ma bi shi. Ko ya yi wani tawassuli ko ya yi Allahu akbar.
Dan wannan du'a'u haja ne.
Na'am.
To wannan kuma tunda ya zo a cikin nassi cewa an hana mutane kar su yi addu'a akan 'ya'yansu.
Na'am. Na'am.
To kai tsaye ya zama ibada idan mutum ya yi wannan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
In mutum ya yi addu'a mai kyau wa ɗansa, ya yi ibada.
Mm. Allahu akbar.
Don ya yi koyi da maganar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya yi koyi da magabata kamar yadda ya zo a cikin surori daban-daban akan yadda magabata suke yin addu'a akan 'ya'yansu cewa ya Allah ka sanya su kaza, ya Allah ka sanya su kaza.
Da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Na'am. To malam, wannan za mu iya fahimtar cewa a lokacin da mutum yake da wata buƙata, ƙila kana buƙatar takarar gwamna ko minista ko kwamishina ko ciyaman ko wani kujera, ashe ba ka da buƙatar ma zuwa ka je ka kai ma malamai a yanke-yanke matuƙar kana da iyayenka kenan.
Na'am. A sosai. Ai su lamarinsu yana da girma, sai dai fa akwai wani hanzari ba gudu ba.
To,
Abin da ya kamata dangane da su shine su zama suna da kyakkyawan fahimta tsakaninka da su.
to,
Ma'ana akwai kyautatawa da za ta wannan kyautatawan zai sa Addu'an suna maka ne daga zuciyarsu,
Ba a fatan baki ba.
ba a fatar baki kaɗai ba. Duk da cewa wannan ma yana da tasiri, amma dai a samu abun daga zuci ne.
Allahu akbar. Na'am. Allahu.
Kamar misali yanzu na san wani bawan Allah da mahaifinsa yake magana a kansa.
Na'am.
Yake cewan ka ga wanen nan?
Mm.
Yake gaya wani abokinsa.
Na'am.
Ya ce to wallahi idan yana da naira 5 ko 10 zan sani.
Mm. Allahu akbar. Saboda kyakkyawan alaƙa da ke tsakanin ɗa da mahaifi.
Saboda kyakkyawan alaƙa. Ma'ana kenan da in yana da sama da haka to shi mahaifin zai shaida ta hanyar za a bashi.
Na'am.
In kuma bayi da shi to mahaifin ya san cewa ɗansa nan fa bayi da shi.
Subhanallah.
Dan haka zai zo ya masa itizari ya ce masa kaza ma'ana. A dunƙule dai kawai shine yana kyautata masa.
Allahu akbar. To malamin ɗan tsawaita game da muhimmancin ta'asirin addu'ar iyaye ga 'ya'yansu.
Na'am. Mm.
Menene ke gaba bayan baban Annabi Yaqub ya yi mishi addu'a cewa Allah ya sa mishi albarka a zuri'arsa, kuma addu'an nan ta bi shi?
Na'am. Mm. Mm.
Kaga wannan ya tasiri ga ɗan uwansa cewa an fi son Annabi Yaqub a kansa.
Na'am.
Wannan ya yi tasiri game da rayuwarsu, abin ya bayyana ko kuwa abin ya kasance?
Na'am. Mm. Gaskiya abun ya bayyana sosai.
Na'am.
Don yadda suke faɗa a tarihi sai shi wan sai ta bin ƙanin akan ya kashe shi.
Na'am. Subhanallah. Abu ya yi muni.
Abun ya yi muni.
Na'am.
Kamar yadda wataƙila ba abun mamaki ba ne a samu irin wannan ya faru na jin wani ƙunci tsakanin 'yan uwa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya.
Mm. Na'am. Na'am.
Ba wani abu ba ne a matsayin mu na 'yan adam.
Na'am.
Amma dai abun da ya fi shine mutum ya rinƙa haƙuri a rayuwarsa.
Na'am.
To shi ƙaninsa ya zama shine mai haƙurin
Allahu akbar. Shi wanda ake so a kashe.
da kuma hikima.
Na'am.
Bayan haƙuri to kuma ana buƙatan hikima a cikin al'amura.
Allahu akbar.
Dan hikima ita ce za ta sa ka saisaita abubuwa ta hanyar da ya fi dacewa.
Na'am. Haka yake.
Ka daidaita al'amura ta hanyar da suka fi dacewa da taufiƙin Ubangiji ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To sai wan yana neman ƙanin ya kashe shi.
Na'am.
Sai mahaifiyarsu sai ta ce to kai ƙani ka tafi can ƙasar Harran, ka tafi wurin kawunka, wanta ko ƙaninta.
Na'am. Na'am. Ita ƙasar Harran ina ne take yanzu?
To a yanzu dai yana Turkiyya ne.
Turkiyya.
Eh, inda tunda an riga an raba ƙasashe.
Na'am.
A yanzu yana ƙasar Turkiyya ne Harran.
Haka yake. Da haka ita mahaifiyarsu tana ɗan uwa a can sai ta ce mashi Annabi Yaƙub ya tafi can.
Tana da ɗan uwa a can. Sai ta ce ya tafi can.
Na'am.
Kuma abin da take nufi da ya tafi can shine ya samu kyakkyawar tarbiyya a wurin ɗan uwanta, sannan kuma ya je ya auri 'ya'yan ko 'yar ɗan uwan.
Mm. Na'am. Sannan kuma ta rage kaifin adawa da ke tsakanin shi da ɗan uwansa.
Kaifin adawa da ɗan uwansa.
Na'am.
Ko wataƙila ma ɗan uwan zai manta da wannan abun idan shekaru suka ja.
Mm. Na'am.
To wannan shine abin da ya faru. An samu haƙuri, an samu hikima daga ɓangarori daban-daban daga shi kansa Yaqub alaihi salatu wassalam da kuma mahaifiyar wanda ta yi hikima ta tura shi Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam zuwa Harran.
Mm. Mm. Na'am.
Sannan kuma sai abin da ya faru a can Harran bayan ya tafi wurin kawunsa.
To malam, gabanin mu je abin da ya faru a Harran, kaga akwai wata ɗabi'a da muke samu a gidajenmu, musamman gidajen Hausawa.
Na'am. Na'am.
Idan ina nufin gidajen Hausawa, ina nufin Hausa, Fulani, Yarbawa, duka dai al'ummanmu da suke jin harshen Hausa.
Na'am.
Mafi yawancin adawa take shiga tsakanin 'yan uwa ta fi fitowa tsakanin 'ya'yan kishiya.
Mm.
Idan ya zama ba ubanmu ɗaya, wato ubanmu ɗaya ba uwanmu ɗaya ba, sai ga 'ya'yan wannan ɗakin suna adawa da 'ya'yan wancan ɗakin.
Mm. Mm.
Kaga wannan kissar ta nuna mana ba haka al'amarin yake ba.
Mm.
Sheɗan yana iya zuwa ta ko'ina.
Ta ko'ina.
Tunda gashi ya shiga tsakanin uwa ɗaya, uba ɗaya.
Mm.
Da haka kada ma mutane su dinga jin a zuciyarsu wannan in ba ɗakin mu ɗaya ba zai iya zama mun matsala.
Uwa ɗaya uba ɗaya. Mm. Zai iya zama matsala.
A'a, sheɗan zai iya shigowa har wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya.
Har wanda kuke uwa ɗaya ana samun haka har a yanzu. Yanayin yanda 'yan uwantakan yake gaskiya yana fin ƙarfin sau da dama za ka samu yana wuce a ce wai an samu matsala tsakani. Uwa ɗaya uba ɗaya ai ya wuce wasa haka ake faɗa.
Na'am. Gaskiya ne.
Yauwa. Sai dai kuma ka ɗan taɓo wata matsala da ya kamata ace an yi ishara zuwa gare ta shine batun wai 'yan uba ɗin nan da ake magana.
Na'am. Na'am.
Kaga su wayannan ba 'yan uba ba ne abun ne ya faru da su. To yanzu kuma ga matsalar 'yan uba da ake magana.
Mm. Na'am.
Wanda wannan matsalar in za mu dunƙule ta a taƙaice shine mu ce daga cikin sabubban da ya sa ake samun wannan matsala shine fifiko da ake samu wanda mahaifi yake zuwa ya fifita wata mata akan wata.
Na'am. Na'am. To, kaga maganar ka ta baya kenan.
Na'am.
Wato iyaye su suke buɗe ƙofar da ake samun matsala game da tarbiyya kenan.
Matsaloli a gidajensu.
To Allah ko ya sauƙi.
Sau da dama za ka samu ai akwai gidan da 'ya'ya sun fito ta ɓangaren mata biyu ko uku ko huɗu, amma kuma ana zaune lafiya.
Uku, huɗu. Gaskiya ne.
Sai ɗan amaryar gidan ya zama daɗin da yake ji a ta ɓangaren ko daga 'ya'yan uwar gida ya fi ma da a ce yana da wa wanda yake wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, saboda tarbiyyar da aka samu.
Allahu akbar. Saboda irin tarbiyyar da aka samu. To Allah ya saka da alkhairi malam.
Na'am.
Malam, ka yi magana cewa Annabi Yaqub mahaifiyar shi ta umarce shi tafi Harran saboda wannan matsalar da aka samu.
Na'am. Mm.
To za mu so mu ji me ya faru a Harran.
Na'am.
Amma gabanin mu ji abin da ya faru a Harran, za mu ɗan dakata mu je hutun rabin lokaci.